Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da ke faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Ko yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma yana ma kowa fatan alkhairi.
Muna miƙa godiya sosai dangane da irin shawarwarin da kuke ba mu a ko da yaushe dangane da wannan shiri da muke gabatarsuwa. Muna miƙa godiya kamar kullum yadda nake gaya muku da Auwalu Are mazauni Mali, yana ba mu gudunmawa sosai da shawarwari. Sannan muna miƙa godiya zuwa ga Isa Bagobiri mai fata na Jamhuriyar Nijar. Shi ma muna miƙa godiya sosai wurin shi.
Kuma a ɓangare na kullum da ya tuba ya canza suna ai. Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau. Muna ina yaba ma, ko in ce muna yaba ma ko da yaushe akan goyon baya da ƙwarin gwiwa da kuma tallafin da ke ba wannan shirin. Haka zalika Sa'idu Maiduguri, ɗaya tamkar da dubu.
Muna miƙa godiya sosai.
Ina jinjina gare shi a koda yaushe shi ma akan goyon baya da shawarwari. Don yau ko shawara mutum ke baka ya ƙare da kai. Da tallafin da yake ɗauka ko da yaushe yana badawa ta kowane ɓangare da wannan shirin. Haka zalika Shamsu daga Kano.
Lallai muna miƙa godiya sosai.
Shi ma muna jinjina mai, wanda shi ya ɗauki nauyin shirin jiya.
Haka ne.
Wanda muka kawo muku jiya. Shamsu, muna jinjina ma.
Muna miƙa godiya kuma muna godiya sosai.
Bayan tallafi, Shamsu daidai gwargwaro ya san dambe. Saboda kusan jiya bai kalli shirin da muka yi ba, amma tattaunawa da ya zo muna yi a waya bai ba mu kai ga sakin shi ba, sai gashi still maganganun da nake su ya riƙa maimaitawa.
Tabbas haka ne.
Na'am. Akwai Alhaji Hadi Musa, ɗan Jigawa mazauni Nasarawa, wanda shi ma ya ba da tashi shawara kuma ya ba da goyon baya.
Sannan yana so shi ma ya shiga cikin masu ba da gudunmawa cikin wannan shirin domin shirin ya dinga zuwa ko da yaushe.
Masu ba da tallafi ga wannan shirin. Sosai. To muna jinjina ma Alhaji Hadi Musa, da shi da wanda muka faɗi suna da wanda ban faɗi ba.
Duka muna godiya sosai.
Kamar su Alƙoƙi suna da yawa, idan na ce sai na gan kama suna kaga ba zai yi ba. Amma dai muna mai kowa fatan alkhairi, kuma muna godiya ga al'umma duka duka.
Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe a wannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV.
Shamsu Shagon Niga Don ina godiya gaskiya, daidai gwargwado subscribing din muke ta nema kullum yana ƙaruwa, to a ci gaba da daɗa mana, muna godiya da haka.
Shamsu, yau za mu fara a shirin namu ne, za mu fara da wani dambe da aka yi Maraba jiya. Shirin mu na jiya mun tattauna dangane da wani dambe da aka yi tsakanin Alasan da Dogon Ɗanladi Geza.
Wannan gaskiya ne.
Wanda jiya ma an yi wani dambe tsakanin Junior Ramadan da Bahagon Ali Kawoji, wanda tun kafin mu dawo daga gidan dambe mutane suke kiran mu domin su ji yau za mu yi magana dangane da wannan dambe ko kuma ya. Jiya an yi dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoji da Junior Ramadan. Junior Ramadan ya sha kashi ƙwarai kuma har ya kai ga ya dafa. Amma alƙalin wasa ya nuna cewa bai ba da wannan kisa ba. To mutane suna son su ji ta daga gare mu me muka fahimta a dangane da wannan dambe.
Ni kaga jiya kafin mu zo ma da kira ni, na fito da gidan nan dai ko yar kan man kare ba. To mene hakin Allah, yau sai mun ji bayanin da zaka yi game da damben Junior. Ni ko lokacin ban ma zauna ballatana in kalli damben ballatana. Sai na to akan aya sai nake cewa to lalle lalle akwai ko abin da ya faru.
Kilan baka ma san ai dambe.
Ban san an yi ba ma ai. Ban san an yi ba, ana ƙara damben mu ne nan Sokoto. Ban san an yi ba. Sai na ce lalle yau akwai magana. To aka ce yau Sai na ce bari in shiga in duba.
Sai ka ce bari ka shiga ka duba.
Ba za lokaci ba na shiga na duba. Na gani sai na ce to lalle lalle ina da magana akai. Saboda mafi yawan lokuta ka san wani gani yake yan dai Jamus aka abin da to ni gaskiya ban yin wannan gaskiya ne. A wannan damban na gan shi. Kai mu je ko ina ni dai fara kallon dambe na ba taɓa ganin Junior cikin balbalin bala'i da wahala irin jiya ba. Sau kan buhu na je na ga Jiniyo ya zo na yana ta wani haki.
An zo
Bayan tun daga cikin fili sai da Bago Alkawa ya riƙe shi kamar ɗan kaya malaki.
Ba shekaran jiya na ga shi ya je da kashi yana roƙon Bahagon Ali Kawoje da Allah ya zo a yi dambe shi, sai ga shi ana neman maraba.
Ya zo a yi
Inda aka yi nan kenan, eh, cikin maraba yake yana neman maraba da shi Bahagon Ali Kawoje. Wanda ya kai har ya je ya dafa da kanshi, babu turi babu komai. To alƙalin wasa bai ba da ba. Ni gaskiya abin da ya mun mamaki ni kenan a yanzu. Saboda ni dai ban san dalilin shi still shi dai dalilin hana wannan kisa da aka yi ba. Shagon Master Shagon Amadi ne. Ni ban isa in ce a ila zan mai gyara ba ko bai san dambe ba. Saboda ni dai tun kahin Shagon Amadi na san shi yana dambe tun lokacin da sai dai a riƙa ni ko baban mai azani nan ya shiga da ni cikin gidan dambe, ko kuma yayana. Akwai lokacin da ni da Al'amin Sokoto duk sai dai a riƙe mu ne azama ka faɗa ana shiga da mu, har shi yayan mu ma Buhari. To ba zan ce bai sani ba, amma ni dai gaskiya akwai kurakuran da ke faruwa waɗanda in ban da maraba ne wasu abubuwa sukan iya biyo baya. Kamar bayanin da muke nan Sokoto, komai ya zama zamani yanzu. Idan can ma ya kamata a ce sun yi amfani da shi. Akwai abin da muke amfani da shi nan Sokoto wanda idan an yi kisa ana doubting, ko kuma ɗan damben shi yana magana ba a kashe shi ba, ko kuma ya kai an buge shi yake tunanin hannun shi bai taɓa ƙasa ba, ya tadda gaddama, ko kuma koci maybe ɗan wasa shi ya kisa ba a ba da ba, ya ja hakin shi.
Gaskiya ne.
Duk gidan da ka je yanzu akwai yan YouTube ɗauka suke.
Haka ne.
Idan mutum ya zo da ƙorafi, to sai a kira, sai a zo a duba a gani. To jiya ban sani ba ni coach ɗin Gurumada ko shi Bahagon Ali Kawoje wani ya jayayya cikin su. Shekaran jiya abin da ya sa ni na yi magana akan shi Alasan shine shi Alasan kowa yana kallo lokacin da yake tambayar shi Master Shagon Amadi lahiya ne dalilin da za a tsayar da ni na zo in bige shi. To kaga kenan shi yana da excuse. To by that time sai a je a duba a gani. Da yake wannan ma duba tunda ai shi Dogon Ɗanladi bai kai ƙasa ba. Kawai kai ne tsaye shi ke da laifi, shi wanda ya hure.
Bai kai ƙasa ba. To ai shi Alƙalin wasan.
Laifin shi ne. Haka zalika jiya ma in dai har Gurmaɗa sun nemi hakkinsu, ko shi Bahagon Ali Kawoje ko kuma kocin shi na Gurmaɗa sun nemi haƙƙi, to dole dole ne a sarara musu.
Magana da nake son in alƙalin wasa gaban shi Junior ya dafa, kuma bai riga ya busa mabusa ba ta shi Junior ya tabbatar da cewa ko shi Bahagon Ali Kansal Kawoje ya ji cewa eh, referee ya busa, to ba kisa ba ne. Ba a ji alamun ma sai ma da Junior ya dafa sannan ya zo kuma ya ce ba kisa.
To abin da yake magana ita ta gaskiya kwara ɗaya. Wannan kisan kisa ne. Ban san amma shi dalilin shi Mata Shagon Amadi na hana kisan ba. Kaga na shekaran jiya abin da yasa na zo na yi magana kuma da ƙarfin gwiwa, na gaya ma cewa ni na ga Alasan a lokacin yana complain, yana magana ga Masta Shagon Amadi me ya faru, kawai na zo zan bige mutum ka hana ni. Wanda da dai bai magana ba za ka ga juyowar da Alasan ya yi, ran shi ɓace ne yake, kuma yana cikin mamaki dalilin ma me yasa aka yi mai haka. To amma a lokacin da ba riga aka faɗi ba, babu wata jaya da Alasan zai yi. Sai a ce to Shagon Amadi ya abu mara dalili. To amma shi jiya Junior da kanshi ya dafa, ba turin shi aka yi ba komai aka yi mai ba, ya je ya dafa buhu da kanshi.
Gaskiya ne.
Ni dai ban san hujjar gaskiya Shagon Amadi ba. In yana da wata hujja, ni dai gaskiya ban san ta ba. Don haka ni dai a shawarce ga duk ƙungiyoyin Najeriya idan za su ji, ina ba shawara wannan abun ba ƙaramin ci gaba ne ba. Ko ina akwai mu yanzu. Duk ɗan YouTube ɗin da ke nan yana ɗauka. Akwai manya-manyan 'yan YouTube daidai gwargwado nan a Maraba. To a kira su a duba in mutum ya jayayya kenan. In mutum bai yi jayayya ba, an ƙare ba. In yanzu baka bige ni ba aka ce ka bige ni. Ni in bai yi jayayya ba, ko na bai yi jayayya ba, kisa ne, an wuce wurin. Wannan shine ni dai gaskiya wannan kisan na jiya ban ga dalilin kashe shi ba. Wanda shi Bahagon Ali Kawoje ya maje ne.
Shamsu, a farkon magana ka kayi magana akwai wani wanda ya kira ka har ta kai ga ya ma magana wadda ba daɗi. Wani kira za ka yi?
Ban da damuwa. Na gode sosai wallahi. Ai ni a ɓangare na taimaka min yayi. Saboda a lokacin kaga ni ban ma san da cewa abin ya faru ba. Ka gane, ban san da abin ya faru ba.
Shi ya gaya min, yana gaya min kuma sai na ce to tabbas tabbas akwai abin da ya faru ku. Bari in yi ƙoƙari in duba in gani.
Mun yi wannan magana shirin da ya Shamsu, jiya mun yi ma mutane bayanin akwai damben da za a yi a nan cikin garin Sokoto tsakanin Shagon Audun Tunga da Dogon Sisko, wanda mutane bayan an tashi jiya dambe da daddare sun yi ta kiraye-kiraye na ganin ba a yi wannan dambe ba. Shin fasa damben aka yi ko ɗaga damben aka yi?
To, lalle akwai wanda ya kira ni yake mun magana cewa lalle mun ce za a yi wannan damben, amma ba su ga an yi ba. Kuma sun ga Musa ya yi dambe, sun ga Dogon Sisko ya yi dambe.
Tabbas.
Amma ba wancan damben da aka sanya suka ga an yi ba.
Na'am.
To, ka san a sana'a suhuru a dambe kama yanzu ba wani abin kunya ne ba.
Na'am.
Shi dai Shagon Aure Toga ya san Musan Gyalange. Ya san Dogon Sisko.
Na'am.
An sa 300,000. Ko da za ta waye, Shagon Aure Toga ya tsere.
Ya are da kare.
Ya tsere, ya ci taya.
Na'am. Mutane suna sauraron ka.
Shagon Aure Toga tserewa yayi. Kuma kamar ce a kamar yadda ɗan ana ce kuli kuli ya kawo. Yawa ya ce duna manya sun zo, goma gumai ko sun zo. Duna tirikau ya zo, to kuma maye ya zo. Haru Jaraba ya kawo da shi da ɗan dunawa duk sun tare maka hili da nan.
Na'am.
To inda yake cewa kuli kuli ya kawo. To abin da ya waru shine an zo za a yi dambe da Shago da kuli kuli ya sa. Kuli kuli ya shigo gidan dambe ya ga an buge maye. Shago ya buge maye, ana ta neman rayuwar maye. An ka ce to gobe da kuli kuli za a yi dambe. Ko da safiya ta waye kuli kuli ya tsere. Har garin su aka je neman kuli kuli aka a zo a yi dambe a ce aka ce ma kuli kuli ba.
Aka nemi an
Aka nemi kuli kuli aka sa. To ƙara na kuli kuli ma shi da Shagon Aure Toga.
Wato ya Ya ga bala'i.
Ya ga bala'i.
Da wani ya ce to Bari ya nemi.
Shi ne. To shi abin da Shagon Aure Toga kenan. Ko da safiya ta waye jiya mun so gidan dambe, babban labarin da ya zo ya shigo mana shi da Shagon Aure Toga ya ci taya. Ya rasa sana'a horo. Ya tsere. To kusan da ni da Al'amin Sokoto da sauransu dai nan mu a gaskiya mu dariya abin ya zo yana bamu. Saboda yau a ce mutum ya ga 100,000 ƙasa. Ko an bige ka cikin 300,000 nan, ko an bige ka sai ka samu 100,000.
Na'am.
Ka taya ka je ka ba 100,000.
100,000.
Ka ba 100,000.
To abin da ya hango kai ba.
Musa, a'a, ai ni ban ga laifin shi ba. Ko kallon damben jiya ga yadda Musa ya ma Yalo Dan Suru, wanda Yalo Dan Suru cikin babbar shaida cewa ba kowane ɗan dambe Najeriya ke cin dambe dukan da yake ci ba.
Gaskiya ne.
Amma jiya ni sai da hankali na ya tashi, na ma yi tunanin Allah ya cire mai rayuwa. Saboda yana cikin layi ɗin nan, ko Musa bai taɓa shi ba wallahi sai ya faɗi. To amma Musa ya san shi, ya san yana da cin duka, wannan duk zai iya sa ya dawo. To dukan da ya mai na ƙarshe, da ya mai na ƙarshe da ya faɗi, duk wanda ke kallon bidiyo na wannan na aza gidan mu Arewa, don nan nake aza bidiyo na nan. Zai ga sai da na katse sannan na koma, saboda wallahi na yi tunanin Allah ya cire mai rayuwa.
Gaskiya an daɗe ana neman rayuwa.
Saboda da ya je wani bab sai kuma ya raka an kakkauta gawa an aji.
Na'am.
Wanda ba zan manta ba, jiya da sahe Shamsu ɗin nan ya kira na da ce min yana buƙatar dan Allah Musa ya zo Kano, saboda akwai yaƙin da Musa yake da shi. Wanda ya zo Sokoto kowa ya gani.
Na'am.
Kuma babu wata magana yanzu in dai ana magana ko ina ka janye. Sokoto, Kano nan ne ake dambe. To ya zo Sokoto, ya kamata ya je Kano.
To ba ka
Bahagon Umaru ya tasiri nan Sokoto, Bahagon Umaru yanzu yana Kano.
Haka ne.
Yau ina tunanin ai za a yi ajo ne na Dogon Dogo.
Na'am.
Bikin ajon Dogon Dogo. To don haka shi Shagon Auren Tunga ya ga bala'i ne ɗaure da hannu. Safiya ta waye ya tsere. To ita akan ta magana, bari yana da kyau idan za ka yi magana ka buɗa ta yadda mutum zai fahimta.
Haka ne.
Shagon Auren Tunga akwai 'yan dambe biyu wayanda suna ba shi wahala.
Na'am.
Wanda idan ka ga ya tsaya, wallahi tallahi ba ƙaramin aiki ne ba.
Sannan Shagon Auren Tunga, wannan ba shi ne karo na farko ba cikin wannan gidan na Sokoto da tsere an samu dambe. Kwanan baya kaɗan sun an samu su kuɗi da shi da ɗan Aliyu Zaki.
Tabbas.
Ko da safiya ta waye, Shagon Auren Tunga ya cika. To ba Shagon Auren Tunga kawai ke yin haka ba. Akwai 'yan dambe da yawa da suna yin haka. Zan baka misali. Shi ma Shagon Auren Tunga an tsere an bashi na Sokoto. Ba zan manta ba, kamar dambe da Bahagon Umaru. Sahiya ta yi, an shigo gidan dambe, ko da aka zo aka samu Shagon Kosila da babbar riga.
Lafiya.
Ya ce, kai, ya aka yi ba na ta wallahi ban da lafiya ran kai da dai.
Kenan ya
A wallahi kai, wai kai hannu bala'i ne. Ko da sahiya ta waye, shi kan shi a Shagon Kosila ya ce bai da lafiya. The same time an samu Bahagon Umaru dambe da Bahagon Shagon Shago. Ko da sahiya ta yi, lokacin dambe ya shago Bahagon Shagon Shago ya tuɓe ya kai gari ya dawo. Ko da aka je aka duba cikin daga Jamus, aljannun ƙarya sun tashi. Wai aljannu ne suka tashi, jiwa ta ne aka yi mai aka yi mai aka yi mai aka yi. Ina zuwa ni na ina gani sai ni jiyo ne dariya. Ni ce to ba su shamsu ake gaya ma haka nan ba, wanda sun san dambe sun san me dambe sun yi shi. Ko to a gaya ma yan kallo haka nan. Ko da na je na kai mutum zaune. To aka tashi gidan dambe, sai gashi gaba gaba wurin an sa kuɗin abinci.
Kai kana tabbacin aljanun ƙarya ne?
Wallahi ƙarya yake. Ai a magana ka yi adalci aka ce a riƙa kwatanta adalci. Wallahi ƙarya yake. Babu wallahi ciwon da yake da shi. Bala'i ne. Don haka ba Shagon Auren Tunga ya fara ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, an yi ta yi cancan inda aka fito. Wanda ba zan manta ba, a in dai ana magana ta a sa mutum dambe ne ya gudu. Akwai lokacin da Sani dan Shagon Buhari suna dambe wani ƙauyen Sokoto da ake ce Dodoro ta ɗan Moyi. Shagon Buhari ya ce babu abokanan dambe, shi ya ba da kuɗi ma ya ce gashi dan Allah a gaya masa Sani ɗan Gurma da ya zo su nemi abinci nan. Ka hanya sai yake jin labarin Sani ɗan Gurmaɗa. A jiya ma Sani na nan ta yi. A jiya ma ya bige na Balbali, kuma ya bige Bahagon Shagon, ya bige Shagon Shago, ainihin Shagon Shago. Ya faka. Ko da Sani zai kawo nan, ashe mutane sun ga lokacin da Shagon Buhari ya ɗauki jikashi ya zagaya Ta can ya hau motar Tambuwal.
Ya fice. Ya wuce.
Ya ware ya bagari. Dan tagaye ya sha ya je abin nan a Kebbi, birnin Kebbi. A lokacin yana cikin wutash. Ya zo gidan dambe na birnin Kebbi. Ga 'yan dambe nan birjin na Gurmada. To da ya bige wasu, ko da sahiya ta waye, insha Allah ka nemi 'yan dambe, bai kamata in kama sunansu ba. Amma dai ka nemi 'yan dambe alal aƙalla ƙwara takwas. Wallahi ko da sahiya ta waye sun tsere. Shagon ɗan taga, saboda ɗan tagaye.
Saboda ya sawo su gaba.
Sun ji labarin cewa ya yi magarban Taka Lafiya kisa biyu nan Sokoto, ya bige Ali Zuma. Aka ce gashi nan ya zo. Ai akwai wata waƙa Buda Kaiwa da yake cewa a ku ba shi da baƙo. Baƙo ba zama gari zai yi ba. 'Yan dambe ne ana zuwa da ɗan tagaya sun rikice, tsakani da Allah bai kamata ana yi musu haka nan ba. Ya za a ɗauko musu wanga bala'i? Kaza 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 kaza. Ko tuɓewa ma ba mu yi yau. Kaza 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 kaza. Da sauransu.
Saboda an kawo ɗan tagaye.
Saboda an kawo ɗan tagaye lokacin yana mala'ikar shi ɗin da ake cewa yan Gurmada. To lokacin suka nuna damuwarsu, dole dole da ɗan tagaye ya samu ya yi dambe, amma ba da yawa ba, dole wucewa yayi saboda babu abokan nan. Duk wanda ya zo ya sa riga ya ga ɗan tagaye cikin hili. Bahagon Dutsen Mari ya sha koran mutane shi kashi da yawa. Bahagon Dutsen Mari. Da akwai ranar da suka yi dambe da wani wanda ake ce masa Shagon Jaki, ya bige Shagon Jaki. Sahiya ta waye aka ce za a sa kuɗi gobe da Shagon Jaki, nan an yi wannan ne gumi. Ko da sahiya ta waye Shagon Jaki ya tsere. Ya bar gari. An yi haka da Shagon Mumi shi ma. To gaskiya irin waɗannan akwai, amma dai a yanzu dai ni dai a lokacin nan kaga 100,000 ƙasa ka ware sai Shagon Auren Tunga.
Duba da nan gidan na Tambuwal ɗan Sokoto sun yi dambe so biyu.
Kowa ya buge wani.
Kowa ya buge wani. To kana ganin tabbas tabbas tsoro ne ya sa Shagon Audun Tunga ya bar Sokoton nan, ko kuma wani uzuri ne ya gitta mai?
Ai bari in gaya ma wani abu. A bari in baka wani babban misali ɗaya.
Ina jin ka.
Akwai wanda ka fara bige shi amma me ya dawo daga baya ya rama, kuma kai baka son dambe da shi.
Haka ne.
Zan baka misalin Autan Yar Biyar da Autan Balangada. Autan Balangada shi ya fara rige Autan Yar Biyar.
Amma sai da Autan Ebbe ya sanyo shi gaba ya rama wurin kisoci uku. Sannan kuma duk lokacin da Autan Balangada zai yi dambe da Autan Ebbe, mafi yawan lokuta ba jin daɗin dambe yake ba. Amma ne bai yiwuwa a ce kuma mutum abokin damben ka ne. Autan Balangada da Autan Biyar, idan zaka dube su, babu wanda zaka ce bai kai wani ba wallahi. Duk masu ƙarfi ne, matasa ne. Amma bai jin daɗin dambe da Autan Biyar. Bai ji bai son dambe da Autan Biyar. Haka zalika Autan Balangada bai son dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Gaskiya.
Dama a dambe akwai wanda yana baka matsala. To kuma akwai wanda na fara bige shi, amma kisan da ya zo ya min, na san bala'in da ya rama, na san bala'in da na ji.
Haka ne.
Ban so in sake jin wannan bala'in. Ina ganin ka fahimci magana ta ƙarƙar yanzu.
Na fahimta, na fahimta.
Musa, babu ɗan damben da zai ga dukan da Musa ke mutane ya tsayu. Birnin Kebbi an yi haka. Ice Shagon Idi yana ganin kashi mugu mugu mai cin duka, kuma kowa ya sani yana cin duka Ice Shagon Idi.
Haka ne.
Amma tun ranar da wannan ya bige shi, Musa ya bige shi, tun daga lokacin ya dan samu matsalar rashin cin bug. Tun daga lokacin kana iya mai duka kai tsaye kuma kaga ya faɗi. Shagon Kosilaye, the same time an samu yayi dambe da Musa nan.
Tabbas.
Da next day da ya fito ya kai, wallahi bai yi.
Bai.
To wannan Musa, don kaya gudu ka ban Musa, wanda ba shi kadai ne ba, a yi haƙuri. Akwai yan dambe da yawa wallahi wanda sun yi gudu sun ban Musa gidan nan.
Akwai wani haɗi da
Akwai Manu. Manu da shi aka fara sa damben nan cewa za a yi damben nan uku. Ko da sahiya ta waye, Manu ya tsere. Ya ɗibi ga yashi sun tsere. Wa'inda duk ake tunanin za su iya dambe da Musa.
Tabbas an yi wannan.
Aka zo Manu ya ware kawai, sai ga Shagon Auren Tunga, sai aka ce to amma sauƙaƙa a sa Shagon Auren. To Shagon Auren Tunga ya tsere.
An sa.
Yanzu ni idan za a bi ni, wa za a mai do a mai Shagon Auren Tunga da shi? Tuntuni zan gaya ma Garkuwar Cindo ne.
Ka yi wannan magana.
Garkuwar Cindo shi ya kamata. Wallahi Garkuwar Cindo bai tserewa ba gidan nan bai.
Ina.
Garkuwar Cindo shi ne ɗan damben nan daga ko ka bige shi. Akwai kisan Dogon Messi ya mai Katsina, wanda na san a tarihin rayuwar shi babu kisan da ya gaishe.
Gaskiya kam.
To amma me, sai da ya bigi Dogon Messi akan mai zuciya ya ƙi gare shi. Ya bigi Dogon Messi, ya ƙara mai still. Dogon Messi ya ƙara zuwa ya bige shi. Suka dawo suna tutu ko ya sake zuwa sai ya sake buga Dogon Messi. Garkuwar Cindo, babu wani ɗan dambe wanda zaka haɗa Garkuwar Cindo da shi ka ce Garkuwar Cindo tsoro ne yake.
Lallai.
Lalle Garkuwar Cindo sai ya zo ya dambe.
Garkuwa mawuyacin abu ne ma kaga ana dambe ya ce hannun shi ya tashi.
Ya tashi bai. Garkuwa inda ya kai, inda yake da bambanci da karuwan 'yan dambe. Ƙarya kake in kai ne waye ka ce kaga Garkuwar Cindo yana dambe ma naɗin shi ya warware. In ya cika hannun shi ka ce naɗin shi ya warware, ƙarya kake wallahi. Ba a yi ka ba.
Kuma ko ba a sa mai salatif
Ko ba a sa salatif ba, inda ya ɗaura hannun nan, wallahi ba zai warware ba. Saboda me? Saboda ɗaurin ƙwarai yake mai. Ba ya shiga fili da ma'anar cewa ai bari in zo in wuya ta yi wuya da an fara naɗin nan zai warwarewa, dole a ce an tsaya ba zare ba zare ba zare.
Akwai masu ɗaurin kisa.
Eh, Garkuwar Cindo bayan wannan kowa ya sani. Kowa ya sani. Bot ɗan Jamus, ɗan kudu, ɗan gurma ɗaya, gaya mun wanda ya taɓa ganin naɗin Garkuwar Cindo ya warware. Garkuwar Cindo ɗan dambe ne. Don haka ni da a shawarce na bada tun ranar gabanka ya bada. Ya ce in dai armashi damben nan za a zo a yi, Garkuwar Cindo za a sa. Saboda ni Garkuwar Cindo ya bige Musa, Musa ya bige Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana iya ramawa.
Haka ne.
Saboda akwai 'yan dambe waɗanda sun bige Garkuwar Cindo ya zo ya rama. Ramadan na ciki, Autan Mamman na ciki. Sannan gudu da ake kuma still ban mancewa nan Bahagon Alka'oji ya zo aka sa mai dambe da Autan Mamman nan Sokoto. Ko da sahiya ta waye Ya haɗa daga shi har yaran shi har kowa sun ware, sun tsere.
Ya haɗa nashi.
To gaskiya ni abin da yake ɗaure min kenan, Malam Zurƙarnaini. In ka sanin dambe na san akwai wuya, zan ce kai ko ƙarya zan ma in ce ban da lafiya, gaskiya ban iya dambe da wani yanzu.
Huta.
An huta. Ko kuma kai wallahi ranka ya daɗe, wani damben nan da wani wani yana bani matsala a dambe, gaskiya Ba zan iya ba, a sa wani.
Ba zan iya ba.
Ai ba za a ce ma dole sai kai ba.
Kuma wasu 'yan dambe za su iya ansan ma kuɗinka su tsere su.
Buhari Shagon Yalo an yi haka da shi. Ya yi ta sanarwa yana buƙatar yau dambe ya haɗa shi da Musa. Sai ga Musa a cikin garin Sokoto. Buhari Shagon Yalo da shi aka tattara jaka aka ce. To ni in ban iyawa da mutum kace za ka samu dambe da shi, sai in ce ma a wani ban dambe da shi gaskiya. Me hujjar ka kawai ban dambe da shi?
Kamar Bahagon Umaru, idan ka ɗauko ɗan dambe ka haɗa shi da shi, in dai ya san ya fi ƙarfin shi, to Ce ma Wane ya fi ƙarfi na, ba zan yi.
zai ce bai yi. Bai yi. Don farko Bahagon Umaru ai ina yaba mai kasani. Bahagon Umaru da aka zo aka sa mai dambe da Lawalan Alƙanan Bello. Rana ta farko cewa gaskiya ban ima wancan. Ya fi ƙarfi na. Da ya zo ya kalli damben Lawali ya gani, sai ya ce eh zai. Aka zo aka yi kuma kai dai kaga ga abin da ya faru.
Sai ya buge.
To ake son zuciya, ba tserewa ake ba.
Amma na ga ran nan Tambuwal ya haɗa shi da Musa.
A'a, to ai wannan ganganci ne. Ko shi ya san ba damben za a yi ba. Ai zaka ji Baba Audu ya ce wallahi ko da an ce ai damben nan Tambuwal, wallahi ni kan ba na bari ne.
Irin haka nan ana iya ƙaran mutum dambe.
Bai ma yiwuwa su yi dambe fa. A yanzu dai bai yiwuwa su yi dambe. Saboda me? Ai kaga Bahagon Umaru sai ya zo ya kawo mai gaisuwa.
Ya ce masta.
Eh, ya duka ya gaida shi ana dariya.
Ana dariya. To kaga irin haka nan, kaga tun nan ya riga ya hidda kanshi daga wannan, amma wani sai ya tsere.
Kura ta ka san kada guri ya fi kwana. Kuma ko ta ishe shiga farge, kuma ko ta bashi ba ta da dama. Komai yana da tsara. Bahagon Umaru a lokaci zai iya bugawa nan gaba wanda zai iya zuwa ya dambe da Musa. To da haka ni ban ga laihin shi na dibin lokaci ba, amma Shagon Auren Tunga tsarar ka ne Musa.
Haka ne.
Lawalin Alƙalan Bello da ka tsere, ka bar garkuwar Cendo, ka bar garkuwar wannan Shagon Auren Tunga, shi ma abin kunya ne. In ban yi zan ce ban yi.
Lawali warin damben Shagon Auren Tunga ne.
Sosai, saboda kai ka ga damben Lawali ya bige Bahagon Alkawoje, wanda dai sai da ya wata mummuna ka faɗuwa.
Kuma ya yi dambe da Manu.
Ya yi dambe da Manu garkuwar Cendo a nan cikin garin.
Na'am.
Kuma idan kana magana dambe, kai baka isa ka ce wai Manu wai dole dole Shagon Auren Tunga ya yi Manu dambe ba, baka isa ba. Ba za ka ce ba.
Haka ne.
Saboda me? Saboda Manu shi ya ka ga yayan na shi ma yana da dabarun dambe. Sai dai abin da ne har yanzu akwai magana ɗaya wadda ina yin ta, to kwanan nan na ji ta ɗan lafa. Ban sani ba an yadda ne ga dangane da Alasan.
Muna sauraron ka.
Jiya an yi dambe da Alasan da Dogon Sarka. Dogon Sarka ya kasa dawowa.
Na'am.
Idan na buɗe baki na ce ma mutum ai a yanzu babu ɗan dambe Najeriya irin Alasan. Wasu sai su riƙa ganin a'a, ai na ɓangaren ka ne.
Na'am.
Duk ɗan adam ɗin da zai taka dambe da Alasan yanzu, in dai ba shi aljani ne ba. Ina tabbatar ma in dai wuya bata sa ya bari ba, ya samu aka ƙara tunanin farko, ina kyautata zan da ƙyar zai dawo na biyu. Dogon Sarƙa kuma baka saka ce mai ƙaramin ɗan dambe ne ba. Dan haka ni ina son mutane su fahimta, Dogon Dogo da Alasan yanayin lamarin su yanzu lokaci ne a ƙyale su. A ƙasa don Najeriya babu ɗan dambe irin Alasan. Shi wannan zan faɗa zan ƙara. Jiya an yi dambe Kano tsakanin Dogon Dogo da shi Sha'aban, inda shi Dogon Dogo ya bige Sha'aban. To, ashe kenan ni akwai maganganun da ina yi suna ta tabbatuwa kenan. Ni na da jarumtakar Dogon Dogo. Kuma gashi nan tana fitowa.
Wannan dambe da kake magana jiya kafin a buge Sha'aban, ya riga ya sumar da Dogon Dogo.
Sai ya faɗi.
Sai ya je wajen ƙafa. Sai ya kada kanshi.
Kana nihin ko kusa da shi Dogon Dogo bai ba, kawai shura kawai sai ya zo faɗi. Ba abin da aka yi. Tambayar ka ne, ai ba wai ina ma gaddama ne ba.
Yanzu misali.
Ina ga abin da kake son ka ce min tsorata ne yayi.
Shi Sha'aban?
Eh.
A'a.
A to, Okay, kuskure ka ɗauke shi.
kuskure ne. A kuskure ne.
Mun ji akan kuskure ne. An yi dambe jiya wanda an tashi yin shi Sokoto nan.
Na'am.
Ba a yi ba. Bahagon Umaru da ai kullum. Wanda kuma babu wanda ya bige wani.
An ci.
Wanda ni da ma na so a ci tun na Sokoto an yi dambe, amma ba a yi ba, amma gashi an je can Kano an yi.
Gaskiya ne.
Me yasa? Ni abin yana ɗaure man kai. Ya aka yi aka ce Sokoto ba a yi ba? An sa dambe, an sa kuɗi, amma aka zo kuma Kano sai gashi an yi. Ina son masu gidajen dambe su sani. A sau da yawa kakka yadda aka ce ɗan kallo zai kawo ma matsala ya hana ma kaza. Bai kamata ba. Ɗan kallo Gaskiya bai kamata a ce kai da ke kallo za a yi dambe ɗan wane da wane ba ka ce za ka hana. To gashi sun yi damben Kano, babu wanda ya bige wani, kuma sun samu alkhairi, kuma an yaba musu, kuma sun ɗaukaka. Duk wanda kaga ya fito sana'ar dambe, ko ya faɗi ne ko ya sa a faɗi.
Sana'a faɗuwa ce.
Sosai. Yalo da Sur shekaran jiya ya yi magana ta yi min daɗi. Zai dambe da Musa, ana ta hanawa. Ya karɓi lasfika rana ya ce Musa abokin dambe na ne. Kuma ni ina kun son ku fahimci na bar gidanmu ne na zo dambe. Don haka ko an bige ni ba matsala ce ba, Musa abokin dambe na ne. Na bige shi, ya bige ni.
Gaskiya ne.
Dan Allah ku bari in yi dambe na. Sun yi turmi ɗaya, duk da dai bai dawo ba. Amma me ya tsaga ya samu alherin shi, ya cika aljihu.
Haka ne.
Dan aka kashe mu so da yawa ina gaya muku mutane, in kana son mutum ba ka riƙa kashe mai zuciya ba shi ke nuna so ba. A'a, ka nuna ba mutum ƙwarin gwiwa. Ka ba mutum ƙwarin gwiwa. To, daga ƙarshe zan kai da wata magana wadda kai ya kamata ka ma yin magana game da damben da aka sa nan Sokoto ɗin.
Na'am.
Wanda kai kamata a ce ka mun wannan magana. To maybe ban sani mutum ɗazu ka manta ne.
A gaskiya na manta.
Damben Ali.
Damben Ali Kanin Bello da Gurmaɗa guda huɗu.
Eh, wannan damben yana Yana nan wannan damben.
Tabbas.
Sannan nan Sokoto still masu kallon dambe Sokoto su sani cewa Bahagon Ramadan insha Allah yana kan hanya yau zai bayyana.
yana Kilan ma ya shigo Sokoto.
Yanzu haka maybe tana iya ya shigo, kuma akwai zaratan 'yan damben Gurmaɗa su ma matasa da suna nan tafi cikin wannan gidan, duk da ba sai na ɗan kama sunan wasu ba.
Ka san mun yi magana Mun yi magana wannan dambe jiya, amma mutane sun yi ta ƙorafi na cewa ka ce Ali Kanin Bello in ma an yi baki ya yi duro.
Akwai dai yaƙi.
Mutane sun yi ta, kowa ya tofa albarkacin bakinsa.
To Allah ya sa muna rayu. Rana ba ta ƙarya.
To.
Rana ba ta ƙarya.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, amma dai kafin mu rufe shirin kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing a wa'annan tashoshi namu na da Jaruman Dambe TV, kuma muna miƙa godiyar mu sosai
Shamsu Shagon Diga TV ga dukkan ilahirin mutanen duniya. Akwai shirin da muka so mu yi shekaran jiya bai yi ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an zo a daidai, insha Allah gobe za mu yi shi na dangane da Ebola, Ali Kanin Bello da kuma Garkuwar Cindo. In Allah ya sa muna raye za a yi shi. Akwai wani amma goron a dambe da za a yi wanda in an yi maybe ina tunanin cewa da wuya gobe mu tattauna wannan nan. Amma dai ni akwai shiri dai tabbas gobe, dan Allah kan mutum ya bari a bashi labari. Akwai shiri na musamman gobe, kar ka bari a baka labari. Za mu yi shi da sanyin safiya kuma za mu sako shi.
zuwa ƙarfe 10 na safe insha Allah za ku
Kowa ya bi zuwa ƙarfe 10 insha Allahu za ku gan shi.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen.